Kyautatawa lafiyar al'umma abu ne da yake da matuƙar muhimmanci, musamman a wannan lokaci da al'umma suke da buƙatar neman gudunmawa akan abin da ya shafi lafiyarsu. Ƙungiyar ci gaban mata da matasa na Uba Sani, Progressive Women and Youth for Uba Sani, ta yi gangamin taimakawa mata, yara da dattawa na ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa da duba lafiyarsu tare da ba su irin magungunan da likitoci suka aminta a ba su domin su yi amfani da shi. Honorable Sakina Garba ita ce shugaban wannan ƙungiya ta Progressive Women and Youth for Uba Sani, ta bayyana dalilin da ya sa ta yi wannan aikin a yaba mata.
Mun duba mun gani ɗan binciken da muka yi a ɗan ƙananan hukumomi namu, mun duba mun ga matanmu da yara da tsofaffi suna cikin wani yanayi wanda zaka ga suna fama da rashin lafiya, amma saboda tunanin babu kuɗin zuwa magani ko kuma kar a je a ce a kawo kuɗi, yasa mutane na zaune a gida da ciwo. Shi yasa muka ce to bari mu ɗan kawo wani ɗan gudunmawa namu, mu kawo musu asibiti kusa da inda suke. Yanzu in ka duba ka gani zaka ga ai mun samu jama'a. In ka duba zaka ga akwai mutane da yawa, mata da yara da kuma tsofaffi da suka fito. Wannan jama'an da kake gani ai shi ne zai ƙara tabbatar maka da cewa eh, akwai muna da marasa lafiya da ke zaune a gida da suke tsoron zuwa asibiti saboda tunanin abin da za a ce a kawo. Fatan mu insha Allahu iyayenmu su samu lafiya, da mata da tsofaffin da yaran duk su samu lafiya, saboda insha Allahu March 2023 insha Allahu da taimakon su da kuma mu namu gudunmuwan da za mu iya bayarwa mu tabbatar da cewa shi distinguished Senator Uba Sani insha Allahu ya karɓi kujeran zama gwamnan jihar Kaduna. Ai wannan in ka launching ne, nan wasa farin girki ne ake cewa, nan wasa farin girki ne. Insha Allahu duk wani zone, duk zone ɗin nan guda uku da muke da shi a cikin garin Kaduna, insha Allahu za mu je muna za mu shiga duk wani lungu da sako inda dai muke da marasa ƙarfi, ƙarfin da za su iya biya ma kansu bukatu na rashin lafiya na, insha Allah za mu shiga, za mu je mu kai musu asibiti har inda suke, da kuma taimakon su insha Allah su taimaka mana mu kai ga cimma burin mu na kawo shi distinguished Senator Uba Sani insha Allah zuwa kujeran gwamnan jihar Kaduna.
Wasu daga cikin waɗanda suka amfana da wannan aikin arziki sun bayyana godiyansu.
Hayin Banki.
Kin zo wannan an gwada ki?
Eh, an gwada ni.
To, an baki magunguna?
Eh, an bani.
Kin biya kuɗi ne?
Eh, a'a.
To me za ki ce musu?
In ce mun gode.
Ubangiji Allah ya ba da abin da ake nema, Allah ya sa a yi nasara, Allah ya taya ku riko, an gode.
Guide us to the straight path, the path of those whom you have bestowed your favor, not of those who in your anger, and not of
Mun samu magunguna ga su kala uku, eh.
To nawa kika biya?
A ban biya ko kwandala ba. Eh, na gode.
As the chairman of the occasion, I can tell you that he's among the
Eh to, kamar yadda nake a cikin wannan ƙungiyar, ni ma coordinator ne na ita Kaduna Central. So kuma a matsayina na likita muka duba muka gani cewa mutane suna matuƙar samun cututtuka na rashin lafiya, especially a wannan yanayi da muke ciki. Kuma ba abin da za ka ce ma mutum ya zo ya yi in bai da lafiya a duniyan nan ka samu nasara a kai.
Sunana Liman Abubakar Abdulsalam. Na'am. Wannan gari na Hayin Banki. Likita kuma ya man gwaji. Bayan ya man gwaji kuma ya tura ni wurin masu ba da magunguna. To kuma gwargwadon laluran da nake tare da shi ya rubuta ya bani, kuma na je na amshi magani.
Malam Abubakar, mun gode ƙwarai da gaske. Distinguished ladies and gentlemen, let me start by introducing
Da zazzaɓi duka, amma an ban magani, na gode, na gode.
Sunana Mahmud S. Galadima, sarkin Hayin Banki. To alhamdulillahi, hakika mun gode ma Allah. Sannan wannan al'umma namu da ake dubawa.
An yi zo abu akan gaba domin duba irin dattawa da tsofaffi da yara cikin ƙanƙanin lokaci daga sanarwa yadda aka cika wannan wajen ya nuna suna tsananin buƙatar abin da aka zo da shi. Kuma wannan ƙungiya irin wannan tunani da ta yi na alhayi ta gano me matsalar mutane har ta zo da shi wanda lokaci ɗaya al'umma suka fito haka, shi ma tunani ne da ya kamata a yaba musu, a gode musu. Kuma irin wannan ƙoƙari na ƙungiya, wannan ƙungiya da ta yi, muna fatan Allah subhanahu wataala ya ƙara musu zurfin tunani, ya ƙara musu ɗaukaka, ya sa yanda za su iya gano al'amura sosai haka domin yadda za a ɗauke nauyin irin al'amari.
Daga cikin waɗanda suka amfana da wannan gwajin lafiya ba da magani har da wasu daga cikin 'yan siyasa da masu riƙe da mukamin gwamnati.
Royal Father of the day is His Royal Highness Alhaji Adamu Abubakar.
Abinda ƙungiyar nan ta yi abin a gode mata ne, sannan kuma sun yi ƙoƙari, mun ga sun tara mata wajen ganin cewa an wayan musu da kai akan abubuwa na yau da gobe, akan musamman akan abin da ya shafi lafiyansu. Kuma sun yi haka ne a ƙarƙashin tafiya na shi Distinguished Senator Uba Sani a matsayinsu na ƙungiya masu zaman kansu, domin su nuna ma mutane mahimmanci da kuma amfani da kuma shi ayyuka da shi wannan Distinguished Senator Uba Sani ya yi. To muna musu godiya. Mun wannan abu da suka yi abu ne da muke so matasa su fito su nuna goyon bayansu ga shi Distinguished Senator Uba Sani wajen fito da manufofi masu kyau irin waɗannan da kuma ayyuka masu kyau irin waɗannan a yankuna daban-daban. Haka zai kawo ci gaba, haka zai kawo ma matasanmu da kuma mata misali abubuwa da zai taimake su na yau da gobe.
A wannan ƙoƙari nasu kam ai ya fita daban daga yanda abunan suke saboda.